Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Shige kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta bi ɗakin da kallo tana ɗage gira don ta yi zaton za ta ga hoton Junaina. Sharaf idanuwanta suka faɗa kan jakar mata ‘yar ƙarama. Ta yi saurin ƙarasawa ta ɗauki jakar. Salim ya ce, "Ke yanzu da ganin abu sai ki taɓa, ba ki san mene shi ba?" Cikin dauriya kawai ya yi magana don ya yi mamakin ganin jakar kuma ya gane tabbas ta Zinatu ce. Baby bata kula shi ba ta buɗe jakar. Kuɗi ne a ciki sai turare da waya. Ta ɗauko waya ta danna. Ai kuwa hoton Salim ya bayyana a fuskar wayan. Sai ta jiyo ta yi masa wani kallon tuhuma ta ce, "Yaya, wannan jakar waye?" Ya ji wani takaici da haushin Zinatu ya rufe shi, ya rasa ta yadda zai yi mata bayani. Gana ta fara hawaye ce, "Zauna don Allah, wallahi jakar mai aiki ce, ina jin mantuwa ta yi a ɗakina." Baby ta yi tsaye da jaka a hannu tana kallon shi. Lokaci ɗaya tunanin kalamansa suka dawo kanta da yake cewa, "A'a baby, da gaske na rabu da Junaina. Farin cikin ki shine nawa. Wata ce yanzu ba ita bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta cikin sanyin murya. Ta tsaya kallon shi na ɗan lokaci. Sai kai ta saka waya a jaka ta rataya. Ta nufi ƙofar fita. Ya yi saurin bin bayanta ya riƙo ta ya ce, "Baby, wai kina nufin baki yarda da ni ba? Wallahi da gaske ba ni da alaƙa da mai jakar. Amma me ya kawo hotonka a fuskar wayarta? Duka ma me zai kawo ta ɗakinka ba za ta yi mantuwa? Haba yaya, me yasa zaka fara haka?" Ta kai ƙarshen magana da sanyi sosai kamar za ta yi kuka. Ya dawo da ita ya zauna akan kujera ya ce, "Ki yarda da ni baby, da gaske ba ni da alaƙa da ita. Ni fa ban ma san ta ba kuma ban san yadda aka yi ta samu jakar a ɗakina ba. Ina tunanin wani tarko ne da ake shirin neman." Ta yi saurin katse shi da faɗin, "Don a haɗa ni da kai ko kuma don a haɗa ka da matan da aka kake kawowa?" Ya ji kalmar kawo matan har cikin ransa. Ba da yana gudun ciwon ta ya tashi ba, da yau sai ya wanke mata mari. Ya cije baki ya ce, "Haba baby, ke fa ƙanwata ce ba yayata ba. Ya zan dinga yi miki bayani kina neman jifa na da wata manufa mara kyau. Oya, tashi na maida ki gida." Ya yi magana yana miƙa mata hannu alamar ta bashi jakar. Ta maida jakar baya ta ce, "Ba zan bayar ba wallahi yaya, sai na ga mai jakar nan ido da ido. Sai na ji alaƙar ku da har take zuwar maka ɗaki ta yi zaman da za ta yi mantuwar jaka." Shek ta tsaya ta ci ta yi shiru. Baki buɗe ba tare da ta ƙarasa magana ba. Tunanin kalaman Zinatu na ɗazu suka shiga dawo mata. Ta ce ta manta jakarta da wayarta a ciki a ɗakin saurayinta, kuma sunan saurayin Salim. Tabbas Salim ɗinta ne, budurwarsa ce. Ta zauna hannunta haka karwa yake yi ta duba lambar da Zinatu ta bata ta danna kira. Kirjinta ya buga dim ganin gashi a zahiri. Hasashenta ya tabbata don kuwa bugu ɗaya wayar da ke hannunta ta soma ringin. Sai ta nuna masa wayar ta ce, "Ashe ita ce? To ita faɗa min gaskiya, ɗazu ta faɗa min ta manta wayar ta a ɗakin saurayinta. Ashe kai ne yaya? Yaushe ka fara soyayya da wata bayan Junaina?" Ya zauna shi ma yana mamakin ta inda ta samu lambar Zinatu ya ce, "Ba ni wayan nan baby." Na ce fa ba zan bayar ba, ni zan maida mata da kaina, kawai ka kai ni gidansu. Ta yi magana tana hawaye. Hankalinsa ya ɗan fara tashi don baya son ciwon ta ya tashi. Ya sassauta murya ya ce, "Sista, ki tsaya ki fahimce ni." "Wallahi yaya ba zan fahimce ka ba. Ta zan fahimce ka alhalin ido na ya nuna min komai? Ba alaƙar gaskiya kuke yi ba. Shi yasa tun farkon haɗuwar ku baka bani labarin ta ba ko?" Ya yi shiru yana kallon ta. Ta ɗora da faɗin, "Zan yi maka wata alfarma guda ɗaya. Ba zan sanarwa da kowa ba, amma fa idan ka min alƙawarin za ka yi ni gidansu." Ya ce, "Subhanallah, ba ki yadda ba kenan, wallahi ban san gidansu Zinatu ba. Hasashen ki ba gaskiya ba ne." Ta ce, "Ba abin mamaki ba ne ya yarda da kai, baka san gidansu ba, tunda baka da niyyar aurenta. Shikenan bros, na fahimce ka, amma ni zan nemo gidansu zuwa gobe zan je na yi magana da ita." Daga haka ta fice daga ɗakin cikin sauri tana riƙe da jakar. A cikin kwana biyun da suka wuce na yadda lallai Salim baya burge ni. Ba iya burge ni yake ba har da so mai tsanani ma kuwa. Dan kuwa tunaninsa ya hana ni sakat. Komai nake yi yana raina. Hotonsa baya ɓace min daga idon zuciyata. Burina kawai na gan shi ko na ji muryarsa. Amma na yi alƙawarin ba zan koma kamfaninsu ba. Dan gaskiya ina jin tsoron mu sake haɗuwa da kawu Umaru. Kuma ba wai kawun nake tsoro ba, ɓacin ran Ummi ne kawai bana so. Kuma bana son koma gidan cin abinci na a samu matsala. Shi sa ma na haƙura na zuba sarautar Allah ido. Dan na san dai idan Salim ya koma ɗakinsa dole zai ga jakata.
Kuma idan da imani, ako bai nemi ni ba zai sa wani ya kawo min. Ƙarfe 10 na safe Habib ya zo gidanmu. Bayan mun gaisa yake tambaya ta ina wayata. Wayar ta kira bana ɗagawa. Ya shiga damuwa ya zaton ko akwai matsala. Na taɓi baki kawai na ce masa hutun amsa kira na tafi. Habib ya murmushi ya ce kira na ko? Na tura baki na ce zancen ya ishe ni haka fa. Ko da mashi ya kawo ka. Ya ce ai shikenan an bar shi. Muka ɗan yi fira har ya nuna min gidan shi wanda za mu zauna a ciki. Na kalla na ce ya yi kyau. Ya tambaye ni ko ya mai yayi mun ko da wani gyaran. Na ce ai gidan shi ne kar ya biye wa ra'ayina. Bai jima ba ya tafi don dama daga wurin aiki ya zo gidan namu. Yana tafiya ni ma na ƙarasa gaba. Wurin Anas na je na ari wayarsa na saka lamba ta a ciki na danna kira. Bai yi zaton za a ɗaga ba don duk a zato na har yanzu tana ɗakin. Babu wanda ya ganta. Ga mamaki na sai na ji muryar mace ta ɗaga da sallama. Na amsa ina nazarin muryar. Muka yi shiru na 'yan sakanni kafin ta ce, waye mai magana? Mai wayar ce? Na bata amsa. Ta ce, Zinatu ce? Ta ce sai na ji muryar kamar ta bebi. Ta ce, ni ce, wayarki tana hannuna. Ki kwatanta min gidanku, zan zo na kawo miki yanzu. Na ɗan yi jim ina tunanin ta yadda wayar ta ce hannunta. Sannan na kwatanta mata tiryan tiryan ta yi min godiya ta ce ga ta nan zuwa. Na ba Anas wayarsa sai da na siyi ruwa da lemo sannan na koma gida. Na ɗan ƙara kintsa ɗakina na kunna turaren tsinke. Har tsakar gidan da na share duk da na ga mama ta share da safe. Allah ma ya taimake ni masu siyan waina sun watse. Na koma ɗakina ina zaman jiranta. Ina kwance ina saƙa da warwara na ji muryarta tana rangaɗa sallama. Na tashi na tare ta da fara'a. Allah ya taimaka ma ba ta nan bari ta sa mana ido. Bayan ta zauna muka gaisa na bata ruwa. Bata sha ba ma ta miƙo min jakata sannan ta nisa ta ce, Zinatu zan tambaye ki ki faɗa min gaskiya don Allah. Na ɗan yi dam na ce, to insha Allah. Ta ce, menene ya haɗa ku da Salim? Har kika je ɗakinsa kika manta jaka. Na yi shiru ina tunanin na faɗa mata gaskiya ko na yi ƙarya da za ta shigar da ni rayuwar Salim. Ba gama yanke shawara ba na ji muryarta. Don Allah ke ki faɗa min gaskiya. Shi ina kwankwanto akan abin da ya faɗa min. Cikin 'yan sakanni dabara ta zo min na ce, zan faɗa miki gaskiya amma da sharaɗi. Da ɗan mamaki ta ce, sharaɗi kuma na meye? Na gyara zama na ce, ina son ki bani labarin soyayyar Salim da Junaina da kuma abin da ya raba su. Sannan ki samo min lambar ita Junainan ko kuma adireshin ta. Baby ta tsaya kallo na kamar mai nazari. Cikin son tabbatar mata na ce, wannan shine sharaɗin amma idan ba zai yiwu ba babu dole fa. Za ki iya auna ƙaryar da Salim ya yi miki. Ta yi nisa kafin ta ce, amma ke me yasa kike son jin labarin? Na ce, ina da babban dalili, ke dai ki sanar min daga baya kiya ji dalilin. Ta ce, shikenan amma da kin san ba zai yiwu na san komai ba. Saboda haka iya wanda na sani zan sanar da ke. Na gyaɗa kai alamar gamsuwa ta fara bani labari. Junaina ‘yar jihar Katsina ce a Malumfashi gidansu. Gidansu suna da yawa amma ita kaɗai ce mace. Tana da kyau babu laifi ina tunanin za ta kai shekara 25. Wani yayinta ne abokin Salim wanda suka yi makaranta tare a Egypt. Wata rana Salim ya kai masa ziyara Katsina saboda ya duba shi sakamakon rashin lafiya da yake yi a ranar. Ai kuwa suka haɗu da Junaina. Yaya ce yana ganin ta ya ji ƙaunarta amma ya dake har ya bar garin bai nuna ba. Ashe ita ma haka ta kamu da son shi. Ta samu lambar shi wurin yayinta ta yi ta damunsa da kira da saƙonni. Har dai ta bayyana masa son shi take yi. Ya amince da ita yana mugun son ta sosai. Lokaci ɗaya duka dangi kowa ya sani saboda yawan zuwa Katsina da yake yi. In dai kana son ganin Salim a farin ciki to kai masa firar Junaina. Ganin da gaske suke soyayya yasa abban mu ya ce ai kawai gara a yi auren kowa ya samu nutsuwa. Sai da ana zuwa da zancen aure Junaina ta ce ta amince amma ba yanzu ba sai ta yi digiri. Baby ta sauke numfashi. Ta taɓe baki ta ce saboda babu gaskiya tunda me take yi ba ta yi digirin ba. Gaskiya kam dabar ina gyara zama. Ta ci gaba kuma ta ce ita a Kano take son yin karatu. Ya yafi kowa jin daɗin haka saboda ya dinga ganin ta akai-akai. Admission ma shine ya sama mata kuma ya ɗauki nauyin karatunta da duk wasu buƙatunta. Mahaifin shi shi dai godiya ce kawai aikinsa. Biyu ta fara zuwa. Da farko tana karatun kamar abin arziki. Salim yana ta hidima da ita. Sai daga baya wasu mazan suka fara ɗauke mata hankali. Mutane da yawa sun so an karar da Salim amma ki yadda saboda tsabar ƙaunata. Haka ake ta tafiya abin jinin ne yana ƙara gaba shi kuma yana ƙara rufe idonsa. Har da ta kai ga ta daina ɓoye masa komai tana kula samari a gabansa. Ya sa zuwa tare da ita da saurayi sai ta ce masa abokinta ne. Idan ya ga abin bai yi masa ba zai iya canza sheƙa. Haka yi ta haƙuri yana daurewa saboda baya so ya rasa ta. Kin san wani abin takaici? Ta dakata tare da tambaya ta.
Na girgiza kai alamar a'a. Ta ɗora. Daga ƙarshe na Junaina sai da ta yadda da samarin shaho suka ɗauke mata hankali. Tun tana yi wa makaranta a sha ruwan tsuntsaye har ta daina karatun duka. Wani saurayinta ya kama mata gida a Ɗorayi. Yanzu haka tana can da zama. Subhanallah. Zaman kan take yi kenan? Na tambaye ta da mamaki. Bata bani amsa ba ta ɗora. Lokacin da ya ankara, kar ki so ki ga yadda ya shiga tashin hankali. Sai da ya kusa shafe wata ɗaya a kwance yana daga kwancin yana kiran wayarta. Amma wallahi bata zo ta duba shi ba. Da yar muka samu kanshi ya dawo cikin hayyacinsa. Amma duk da haka sai ya ci gaba da bibiyar ta. Ita kuma tana yi masa wulaƙanci son ranta. Amma wai a hakan take ce masa shi za ta aura. Idan zai jira ta kuma kuɗi ko nawa ne idan tana buƙata shi take tambaya ya tura mata ko ya kai mata. Na jinjina kai na ce, tab, amma wannan ta cika ƴar rainin hankali. Baby ta ce, ai duk ba wannan ba ne abin haushin. Kin san kuwa ƴan uwanta shi suke zargi da lalata musu ƴarsu? Na zaro ido cikin mamaki na ce, rainin hankali, ai sai su zo su gani. Baby ta ce, su ga me? Shi ba suka kira kuma ya tabbatar musu da shi ne, kawai saboda ya kare ta. Ke so fa kaddara ne. Na ce, tabbas lallai wannan Junaina ta cika mara rabo. Ta ci gaba. To daga baya ya dawo ta ce masa ta daina komai. Ya bata jari za ta fara sana'a. Sai da wani mahaifinta ya gargaɗe ta kar ta kuskura ta koma Katsina. Jiki na rawa ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bata. Ta buɗe wani wurin sai da kayan sawa na maza da mata. Amma duk da haka dai ta ƙi yarda da aurensu. Ba mu san lokacin da ya fara shaye-shaye ba. Ba mu san dalili ba. Amma gaskiya duk mun fi danganta abin da halin da Junaina ta saka shi shine ya jefa shi a harkar. Ta ɗora. Kuma ya ce shi zai jira har lokacin da za ta nutsu. Ta amince da aurensa. Ba zai taɓa yin aure ba saboda ta ce muddin ya yi aure to ta rabu da shi har abada. A cewar shi dai yanzu ya rabu da ita. Amma duk ba mu yarda ba. Sai dai daga lokacin da na ga jakarki a ɗakinsa, na fara zargin wani abu kuma na da can. Wannan shine dalilin Junaina. Sai ki cika alƙawarinki ki faɗa min gaskiya tsakaninki da yaya. Hawayen da ban tantance ko na meye ba suka shiga zubo min. Ta ina gogewa har na fashe da kuka sosai. Wata ƙaunar Salim da tausayin shi suka yi wa zuciyata da ran mikiya. Har na ji idan ba shi na aura ba, ni ma har abada ba zan yi aure ba. Baby ta tsaya tana kallo na da alamun mamaki sannan ta ce, Allah ya sa dai ba zato na ba ne yake shirin tabbata. Na yi shiru ina saita kaina na ce, ko kaɗan baby, kar ki zarge ni ko ɗan uwanki. Yanda ya faɗi miki ɗin na san gaskiya ne. Na kwashi labarin tun farkon haɗuwar mu har izuwa ranar da na bar jakata na faɗa mata. Ta yi shiru kamar mai tunani sannan ta kalle ni ta ce, Zinatu, tsakaninki da Allah da gaske ke son Salim? Na yi saurin faɗin, wallahi har zuciyata nake ƙaunar Salim. Tunda na yi masa kallo ɗaya, idan so yana zama ƙaddara, to son Salim shine tawa ƙaddara. Na fashe da kuka. Cikin samun murya ta ce, ayya, ki bar kukan haka, ba zai yi miki alƙawarin auren Salim ba. Amma zan iya yi na ganin an haɗa alaƙar ku. Ke ma sai ki haɗa da addu'a da kuma 'yan dabarunki. Na ce, na gode sosai 'yar uwa. Amma a ganina me zai hana na shiga jikin Junaina? Da karanci halaye da ɗabi'unta, ko koyi da ita zai sa Salim ya maye gurbinta da ni? Baby ta yi murmushi ta ce, Zinatu, gurbin ido ba ido ba ne, kuma shi son babu ruwan shi da halayya. Tunda ita ɗin yake so, to fa ko za ki yi birgima a taɓo ki koma kamar ta sak, bai zama lallai ya so ki ba. Na jinjina kai na ce, haka ne, amma duk da haka ina son ganin ta dai, ki taimake ni da lambar ta don Allah. Ta cewa, ni kam me zan yi da lambar ta? Kin san da na tsane ta kuwa? Zan da ya kwatanta miki wurin sana'ar ta idan kina so. Ina so. Na faɗa da sauri. Ta kwatanta min babu nisa ma sosai a Zoo Road ne. Kuma siffanta min kamanninta. Na raka ta har bakin titi ina ta kwarara mata godiya kamar ba gobe. Ina dawowa daga rakiyar baby na zauna na kira lambar Salim. Har ta katse bai ɗauka ba. Sai da na kira sau uku sannan ya ɗaga cikin fushi ya ce, ke lafiya kike kira na? Na ɗan ji faɗuwar gaba amma na dake na ce, lafiya lau. Na kira ne kawai na gaishe ka kuma na ji lafiyar ka. Bai bani amsa ba kawai ya kashe wayar. Na haɗa kai da gwiwa hawaye suka min sallama. Na jima aka ina nazari kafin na tashi cikin sauri kamar an tsikare ni. Wanka na yi na shirya cikin dogon hijabi na har ƙasa. Na zari jaka da wayata na fice. Sai dai ina tsayawa a bakin titi don jiran abin hawa. Kawai na ga baba ya sauko daga adaidaita sahu. Na ɗan ji fargaba da kunyar saɓa umarninsa sun kama ni. Amma na dake cikin zuciyata na ce, sai dai ka yi haƙuri baba, addu'ar ce dai za ka yi ta min. Kafin ma ya ƙaraso inda nake har na faɗa adaidaita sahu. Ban zarce ko ina ba sai Zoo Road. Allah ma ya taimake ni mai mashin ɗin ya san wurin. Na haka ban sha wata wahala ba aka yi na ƙofar shagon Junaina. Babu laifi wurin da girmansa ya burge ni. Tun daga ƙofar na saita kaina na ƙara nutsuwa ina kallon kaina daga sama har ƙasa. Wani tabbatar babu wata makusa.
Kamar dai wadda zan gana da shugaban ƙasa ko wani sarki. Tun kafin na ƙarasa ta gilas na hango wani matashi daga ciki. Ya kafe da ido kamar ya sani. Na tura ƙofar na shiga, sallama ɗauki a bakina. Shi kaɗai ne a ciki, don in yi hange na ban ga alamar Junaina ba ko kuma masu siyan kaya. Matashin ya tashi da sauri ya amsa sallamar. Ya fara washe baki yana min sannu da zuwa. Da alama da yana da rawar kai kuma san bai burge ni ba, don haka na haɗa gira na ce, "Junaina nake nema." Ya tura min kujera tare da faɗin, "Wallahi yanzu ta fita, amma ba za ta jima ba, ki zauna bari na kira ta a waya." Na gode, na faɗa bayan na ɗosa na zauna a kujera. Sannan ya ɗauki waya ya kira ta. Ya dinga ƙoƙarin jana da fira, ni dai kawai ina bin sa da eh ko a'a. Haka har kusan minti 20, ni da har na fara ƙosawa. Sai ga ta shigo da sallama. Na yi saurin ɗagowa da kallon wayata na zuba idona a kanta. Fara ce tas, ba don ka a ce kishi nake ba ma, da na ce har da ƙarin mai a hasken. Ba ta da wani dogon hanci sai manyan idanuwa kamar ƙwai. Bakinta ɗan ƙarami, dan nawa ya fi nata girma. Wando ne a jikinta da riga iya gwiwa. Ta daɗe kanta da mayafi sai wani uban gilas da ta maida shi goshinta. Yar siririya ce kamar yadda baby ta faɗa min. Wa alaikum salam. Na amsa ina yi mata murmushi. Ta ƙaraso ta ja kujera ta zauna tana kallona ta ce, "Ke ce mai nema na?" Na ce, "Ni ce." Ta ce, "To Allah ya sa dai lafiya." Na yi murmushi na ce, "Insha Allah." Ta jinjina kai tana sake kallona daga sama har ƙasa ta ce, "Ina sauraron ki." Na ɗan kalli matashin na ga mu yake kallo. Sai na ji nauyin yin magana a gabansa, da haka na kalle shi na ce, "Bawan Allah, ko za ka iya ba mu wuri?" Jayan ta ce, "Sani jira mu a waje mana." Ya tashi ya fita yana waige na. Na mai da hankali na kan Junaina na ce, "Suna na Zinatu. Dan Allah wata tambaya ce nake son yi miki da farko." Ta ce kawai. Na ce, "Na san duk tarihin soyayya ku da Salim. Dan Allah me yasa kika ki amincewa da auren shi har yanzu? Ko baki san yadda yake ƙaunar ki ba?" Sai ta yi shiru na 'yan sakanni tana kallo na, sannan ta yi murmushi ta ce, "Shi ne ya turo ki da wannan tambayar?" Na ce, "A'a, Salim ba shi da masaniyar zan zo wurinki. Kuma ba a bakin shi na ji tarihin soyayyar ku ba." Sai ta jinjina kai ta ce, "Ina son Salim, amma ni ban shirya yin aure yanzu ba. Shine kawai dalili." To me yasa? Na yi saurin tambayar ta. Ta ce, "Saboda ban shirya kashe rayuwata ba." Kisa kuma? Na tambaye ta da mamaki. Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Eh mana, ai ita mace da zarar ta yi aure to rayuwarta ta zo ƙarshe. Shi yasa nake son na gama cin duniya ta da tsinke kafin aure. Tunda ina da dahir ɗin mai yi min son gaskiya kuma zai jira ni duk tsawon lokaci." Na yi shiru ina mamakin kalamanta. Ta ɗora, "Menene dalilin ki zuwan ki wurina?" Kai tsaye na ce, "Son Salim nake, kuma na zo ne na roƙe ki ki bani wasu shawarwari don na samu kan Salim cikin sauƙi." Me? Ta faɗa da ɗan ƙarfi tana zaro ido. Shi Salim ɗin ya san ki? Ta tambaye ni. Na sauke numfashi na ce, "Ki nutsu don Allah. Salim ya sani amma ba amince da ni ba. Ni ki yanke kuɗin da zan biya ki, kawai ki faɗa min abin da kike yi masa yake ƙaunar ki don Allah." Sai ta jinjina kai amma da alama da hankalinta ya tashi ta ce, "Ok, gobe bayan magariba ki dawo, kafin nan na yi shawara." Na yi mata godiya na fito daga wurin. Kai da duk a ɗaure. Ni dai ban yi zaton Junaina tana da son Salim ba. Amma a yadda na gani a idonta kam tabbas tana kishin Salim sosai. Na hau mashin na koma gida. Gidan Ummi ma na wuce don ina jin tsoron haɗuwata da baba. Na yi sallah azahar, na ci abinci, na kwanta sai bacci. Yau da wuri ya dawo daga kamfani. Ransa duk a ɓace yake don ya san baby ce ta je ta kawai Zinatu wayarta. Yau da wani ta yi masa haka, babu abin da zai hana yankar masa tikitin rashin mutunci. Fuska a mutuke shigo gidan. Bai da kowa a falon ba, ya yi zaton suna kicin. Da haka ya shiga kai tsaye da sallama. A zaune ya ga baby, ita kuma Ami tana tuƙa tuwo. Ya ɗan saki ransa bayan sun amsa sallamar ya ce, "Hajiya Ami, ke da aiki na kuke yin tuwo?" Ami ta yi murmushi ta ce, "Nake yin tuwo dai. Fiyar kawai take taya ni, kuma ni na ce ta zauna ta huta." A lalle ƴar gatan Aminta. Salim ya faɗa da ɗan murmushi. Baby ta kalle shi tana nazartarsa ta ce, "Sai da dawowa bros, ya aiki?" "Aiki babu daɗi. Zo mana sista mu yi sirri." Ya faɗa yana shirin fita daga kicin ɗin. Ami ta ce, "Lallai fa sirri, idan ta yi tsami dai za mu ji." Baby ta tashi tana dariya ta ce, "Ai Ami, babu abin da zai yi tsami inda tsakanina da bros ne." Da haka ta fito ta yi hanyar ɗakinsa kamar da ta ga yayi can. A zaune ta da shi ya haɗe rai ba kamar ɗazu ba. Ta ƙaraso jiki a sanye ta zauna nesa da shi. Don ta lura da yanayinsa tun shigowarsa gidan ta share ne kawai. "Akwai matsala ne bros?" Ta tambaye shi. Ya ce, "Ina wannan jakar?" "Na kai mata abinta." Ta yi magana tana buɗe hannu alamar ko a jikinta. Ya sauke numfashi ya ce, "Haba baby, me yasa za ki kai mata da kanki? Kuma Kuma idan ma dole sai kin ce da kanki, ai sai ki takura min na kai ki. Ta tura baki ta ce, to ba kai na ce ba? Ka ce baka san gidansu ba? Yayi shiru yana kallon ta, yana shirin magana ta riga shi. Don Allah yaya, zan roƙe ka wata alfarma. Duk da na san ba zan samu ba. Ta ƙarasa a sanye. Salim ya ce, ina jin ki. Ta tashi ta dawo kusa da shi ta zauna don nuna masa muhimmancin magana ta fara. Ni da a yanzu burina ka yi aure, ka samu nutsuwa, ka manta da Junaina yaya. Zinatu tana matuƙar ƙaunarka. Wallahi irin wannan macen ya dace ka aura. Dan na san a yadda take son ka. Ko ka auri Junaina daga baya za ta jure komai. Yaya Junaina fa ba son ka take ba. Wallahi cutar da kai kawai take yi. Da za ka ba wata macen dama ta hanyar aurenta, za ka tabbatar da hakan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.